Bismillahirrahmanirrahim. Mai zaman kanta, babi na uku. Ba wai ita ba, ko a lahira laifin wani ba ya shafar wani, don haka kada dattina ya shafi Fauzy, ita sam ba karuwa ba ce, ba ta taɓa karuwanci ba, so duka kalamanka ka yi amfani da su a kaina, saboda ni ce mai zaman kanta. Ƙarasowa gunta Fauzy ta yi ta ce, "Amman ya kamata a ce ke ma." Ɗaga mata hannu Amrish ta yi ta ce, "Dole a kira tuwo tuwo, ko na mene ne, ni mai zaman kanta ce, ina son sunan kuma ina alfahari da shi ko da yaushe, ba buƙatar faɗar komai daga bakinki, kawai ki aje wannan a matsayin sirri, ni kawai mai zaman kanta ce." Ƙarasowa gun Momi ta yi tare da duƙawa gabanta ta ce, "Uwa, ko da ta kare ce idan aka faɗe ta raina yakan sosu, kuna da muhimmanci, duk abin da za a yi in dai ba uwa to ba zai yi albarka ba, don Allah ina roƙonku, ta kalli Mamin Shirem, don Allah kada ku raba su, su masoya ne, kuma wallahi Fauzy ba ta taɓa karuwanci ba, nakan yi akan yi tuƙuru don kare mutuncinta da ma na wasu matan auren, karuwa ba illa ba ne in dai ta tuba, idan za ku bincika wata ta faɗa hakan ne saboda ƙuncin rayuwa, wasu saboda silar maza, silar maza ne ma mafi yawa, Fauzy ba karuwa ba ce, ita marainiya ce, ta rasa kowa nata saboda silar gobara da ta tashi a gidansu, ta rasa mamanta ta rasa babanta, yayunta ƙannenta. Goge hawayen fuskarta ta yi, sannan ta ce, "Amma tana da ni, ita ba marainiya ba ce a yanzu. Ina roƙonku a matsayin 'ya please." Ta ƙarashe maganar cikin raunin murya. Duk jikinsu ya yi sanyi, ba kamar Samir da ke goge hawaye. Shirem kuwa dakewa ya yi amma ya ji tausayin Fauzy, sai dai har yanzu ya rasa dalili, yana jin haushinta, musamman idan ya ji sunan mai zaman kanta. Samha ta ce, "Idan labarinki ba ƙarya ba ne ya aka yi kika haɗu da ita?" Fauzy ta share hawayenta ta ce, "Mun haɗu a motar haya ne. Na rasa gata duka, ahalina sun ƙi ni, na rasa jin daɗi, ballantana sukuni, damuwa ta min yawa. Na yanke shawarar kashe kaina, na yi ƙoƙarin hakan sai ga Amrish ta hana ni, ta zauna da ni wacce ita ma a lokacin tana da tata damuwar, kawai ta ce na zo mu je tare. Na so faɗawa karuwanci amma ita ce ta hana ni." Sosai take kuka. Momi ta kama ta ta ce, "Wa ya gaya miki kin rasa iyaye bayan ga mu nan?" Hugging ɗinta Momi ta yi ta ce, "Na amince kuma za ki dawo guna da zama gaba ɗaya har a gama bikin ki tare. Na gode sosai da kuka karɓi roƙona, amma ba na tunanin za ta iya zama a nan, saboda abubuwan da za su iya zuwa su dawo." Shirem ya ce, "Kina son ta ci gaba da zama da ke ki maida ta ruwa, bayan ita ɗin ba ta faɗa karuwanci ba? Yanzu idan ta ci gaba da zama a can sai tsautsayi ya faɗa kanta. Ai ko da ba ta zauna gun Momi ba, ba za ta zauna gurinki ba, sai dai ta zauna gun Mami." Samir ya ce, "Amma Shirem." Ka ga dakata, gaskiyar ce na faɗa, ai ba ƙarya na yi ba, ita ɗin. Dakatar da shi Mami ta yi cikin faɗa ta ce, "Ina ka samu wannan tarbiyyar? A kan me za ka so cin zarafinta?" Miƙewa ta yi tare da yin yaƙe ta ce, "Ba komai Mami, ai nan ɗin ma kamar gida ne, na san za ta samu kulawa over, don Allah Mami ki taimaka ki kula da ita sosai, to ni zan wuce." Miƙewa Fauzy ta yi ta bi bayanta suka yi sallama, sannan ta dawo ita ko ta wuce. Suna yawan waya akai-akai da Fauzy, takan ba ta labarin Mami da su Rashid, sam ba kyara ballantana tsangwama. Wani lokacin idan Samha na nan ita ke ɗan jefa mata magana, amma sam ba ta kula ta. An saka ranar bikin ya matso dab, kula kam tana samu sosai gurin Mami. Yau ake dinner. Amrish ita ce ta kama hall ɗin, ta kashe kuɗi gurin ya tsaru sosai, ta kashe kuɗi. Ango da amare kowa ya hallara, har da Shirem, ana ta gabatar da event, amma Amrish ba ta ƙaraso ba. Fauzy sai faman rarraba ido take yi, ta ganta, amma shiru. Har aka zo gun ba da tarihin ango, Shirem ne ya tashi ya fara da cewa. Ya fara ba da tarihin ango cikin harshen Turanci har da Larabci. Hango ta na yi ta shigo hall ɗin cikin wata arniyar shadda fara ƙal, ta sha stones ɗinkin doguwar riga, daga sama ta matse daga ƙasa ta buɗe, haɗi da na'ura baƙi, takalmin ƙafarta masu mugun tsini, haɗi da ƙatoton gilas ɗin idonta.
Ɗan ƙaramin gyale ta yana a kafaɗarta, ta zuba ƙananan kitson attachment har gadon baya, komai black ta sa. A hankali take takunta, duk ilahirin jikinta na motsawa, idan ba ka san ainihin wace ce ita ba, tabbas za ka ce da gayya take yi, ɗan zaman tana mai zaman kanta, wadda kuma sam ba haka take ba, yanayinta ne haka. Ji kake ƙwas, ƙwas, ƙwas takun takalminta, duk ilahirin mutanen gurin sun maida kallonsu kanta. Mutane da dama ta burge su, amma ban da Samha, don ji take kamar ta je ta shaƙo wuyanta har sai ta mutu. Shirem kuwa ganin duk mazan gurin ita kawai suke kalla, duk sai ya ji wani mugun takaici, ita kanta haushi take ba shi. Ƙarasawa gunta ta yi tare da haɗa hannaye alamar afuwa. Wani ƙaton kwali aka shigo da shi ta karɓa ta aje mata kan tebul ta ce, "Ku yi haƙuri da wannan." Sannan ta koma gun wani higher table ta zauna, wanda yake dab da amarya. Gyaran murya ya yi ya ci gaba da cewa, "Ikon Allah yawa ne da shi, yakan fidda matacce a cikin rayayye ko ma matacce cikin rayayye. Allah ya so Fauzy ga shi ta dawo cikakkiyar mace." Juya harshe ya yi izuwa Larabci yana soka wa Amrish magana a fakaice, ya gama tare da ma kowa fatan alkhairi. Sannan ya je ya zauna kan tebul ɗin da take zaune, tazarar tsakaninsu kaɗan ce. Murmushi kawai ta yi, don ta san ita ce yake jefa wa magana, ta rasa dalilin tsanarsa a kanta, haka bayan ita ba ta damu da shi ba, amma ta ji zafin kalamansa. Samir ya gane, saboda ita ya yi maganganun, har da sauya harshensa duka, saboda ita ne. Ita kanta Fauzy ta gane amma ta ɗan share. Samha kam ta ji mugun daɗi da ya mata hakan. Kiran MC ya yi don ta zo ta ba da tarihin amarya. Cikin tafiyar ƙasaita ta miƙe ta isa gun ta karɓe mic ɗin, ta fara da, "Allahumma salli wa sallim ala Muhammad." Ta gama ta ɗan yi shiru, daga bisani ta ce, cikin Fulatanci haɗi da Larabci, "Wasu na zagin karuwai amma ba su taɓa tambayar dalilinsu na karuwanci ba. Cikin kaso 100, 99 duk maza ne silar karuwancinsu. Idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka yayyafa wa naka ruwa kawai." Ta jima tana mai da martani cikin yare biyu, Larabci da Fulatanci. Mamaki a fuskarsa ƙarara yake kallon ta, dama tana da ilimi haka? Ina ta iya Larabci haka? Shi kansa zamansa a Egypt ne ya sa ya fara ji, ga kuma Fulatanci. Amma me ya sa take yawan sukar maza? Dama tana da ilimi ne? Daga ƙarshe ina ma kowa fatan alkhairi tare da fatan sauka gida lafiya. Tafi aka soma yi mata don gaskiya ta burge mazan da ke gun, har da ma wasu matan, amma ban da Samha da Shurem. Kiran ango da amarya MC ya fara don yanka kek. A tare suka je suka yanka, ta saka mishi a baki shi ma ya sa mata, aka hau tafi. Kiɗa ake sake musu mai daɗi irin na masoya, suka ɗan fara rawa, ba kamar Samir sai dariyarsu ake. Take gun ya hargitse da mutane sai liƙin kuɗi suke masa, ban da Amrish, don hankalinta ma na kan wayarta. Shirem kuwa duk hankalinsa na kanta, ita kawai yake kalla yana watsa mata harara, ita ko bata ma san yana yi ba, don duk attention ɗinta na kan wayar, tana duba wani saƙo da Alhaji Badamasi ya tura mata, kamar haka: "Ina ta bin ki da lalama amma kin ƙi, ki sani idan ba ki dawo min da waɗannan kuɗaɗen ba haɗi da wannan bidiyon, wallahi rayuwarki na cikin haɗari. Mai zaman kanta." Murmushi ta yi a fili ta furta, "Alhaji Badamasi kenan." Ƙara ɗaure fuska ya yi ya ce a ransa, wato da shi take chatting kenan. Ita wai ko kunya ba ta ji, sa'ar ubanta take bi. Kai Abban Samha an yi tsohon banza, duk matansa ga manyan ɗiya amma yake bibiyar matan banza. Halinsa ne Samha ta ɗauka, wai tana karuwa ake neman haɗa shi da ita. Shi me zai yi da karuwa? Ya tsani karuwa, shi ya sa yake jin tsanar wannan, wai ita mai zaman kanta. Tunani Amrish ta fara mafarin haɗuwarta da Alhaji Badamasi da ma Fauzy. Flashback, shekara 15 da suka wuce. Duk duniyar ta mata zafi, ta rasa ina ne za ta saka kanta ta ji daɗi, shi ya sa kawai ta yanke shawarar ta shiga duniya kawai. A hankali ta buɗe ƙofar gidan ta fice, bayan mai gadinsu ya zagaya baya. Ba ta ɗauki komai ba face wasu takardu na makarantarta da na kamfaninta.
Gudu ta yi sosai kafin fitowar rana har ta kai tasha. Wata tsadaddiyar sarƙarta ta saida, don yin kuɗin mota. "Ikko, Ikko, Ikko," ta ji kwandastan na ta faɗa. Kawai sai ta shige motar ta biya a ciki. Ta tarar da wata matashiya kamar ita sai goge hawaye take. Ganin ba ta da niyyar daina kukan ga shi motar har ta cika, ta fara tafiya. Duka hankalin mutane na kanta, sai gulmarta suke. Dama kusa da ita take zaune, sai kawai ta dafa kafaɗarta ta ce, "Komai tsanani sauƙi na zuwa, ki yi haƙuri ki daina kukan, hankalin mutanen nan na kanki, kowa da kike gani da tasa damuwar, so don Allah ki daina kukan." Gyaɗa mata kai kawai ta yi, ta share hawayen, ta kifa kanta kan cinyoyinta. Amrish ta ce a ranta, "Ni abar tausayi da kaina amma nake jin tausayin wata." Wata mata kuwa ƙura musu ido ta yi kamar za ta cinye su. Amrish na kula da kallon da take mata, shi ya sa duk ta tsargu da kallon. Tafiya mai nisa suka yi kafin a tsaya don cin abinci da sallah. Kowa ya fita don yin harkar gabansa. Matar ta fita, haka Amrish, amma ban da Fauzy da ta buɗe sabon babi na kuka, ita kaɗai a motar. Bayan minti 20 Amrish ta dawo ta tarar da ita tana ta faman kuka. Zaunawa kusa da ita ta yi ta ce, "Idan kin san ba za ki jure shiga duniya ba mai ya sa kika fito kika bar iyayenki, musamman mahaifiyarki?" Tana maganar ne tana cin doya da ƙwai abinta, ga gasasshiyar kaza gefe tana haɗawa da ita, haɗi da kurɓar lemonta. A ranta ta ce, "Wannan ta saba da bariki kenan." Ba ta san maganar ta fito fili ba. Murmushi kawai ta yi mata. Sai da ta ƙara kurɓar lemon ta yi nak ta yi gyatsa ta tura mata gabanta ta ce, "Ki ci kada ki hura hanjinki a banza wallahi. Yunwa ba ta da dangantaka da kowa ballantana ta miki uzuri. Ni ba 'yar bariki ba ce kuma ban taɓa bariki ba. Amma na fito komai ta fanjama fanjanjan. Son zan yi suna da mai zaman kanta. Na karɓa sunan ya zaga sassan duniya, manyan masu kuɗi su san da zamana. Hakan to burina ya cika. Daga nan zan koma asalin garinmu Abuja, amma ba gidanmu ba. Makeken gidan da zan gina nawa na kaina, ni mai zaman kanta. Idan wannan burin nawa ya cika to zan datsa baƙin ciki a zuciyar mahaifina. Hakan ne kawai zai sa ya yi gagarumar nadama mara amfani, don ko ya so maida ni jiki ba zan taɓa sauraron sa ba. Mai ya sa kika fito? A kan wane dalili kike ta faman kuka haka ke kuwa?" Nisawa ta yi ta ce, "Tabbas kin fi ni dakakkiyar zuciya, sam ba ki da tsoro. Amma me ya sa kike son jefa mahaifinki a masifa haka, bayan uba shi ne gatan kowace 'ya?" Ni sunana Fa'iza Yusuf Hassan. Mahaifina bai da ƙarfi. Wannan dalilin ya sa 'yan uwansa suka tsane shi, suka ware shi daban, don shi bai da dukiya. Wasu sukan ce mahaifiyata ita ce silar talaucinsa, ya rabu da ita kawai. Su kansu 'yan uwansa sun gaskata hakan, sun tsananta masa a kan sai ya rabu da ita. Kuma a lokacin ina da shekara 14 muka bar garin, muka koma wajen ƙauyen. Ban san meye sila ba, cikin dare wuta ta kama 'yar bukkar karan da muke ciki. Mamata babana sun mutu a ciki, ta hanyar tseratar da tawa rayuwar, suka ba da tasu. Na yi ta garari na rasa abin da zan ce. Ga shi mamana ba ta da sauran dangi, dangin ubana kuma sun guje ni, na rasa mafita. Shi ya sa na yanke shawarar barin gari, na je nesa, garin Yarbawa, na faɗa karuwanci kawai. Ina kukan rasa iyayena sai ga shi ke da kanki kike gudun su, shin me ya faru da ke? Fauzy kenan. Ina son ki sani cewa, duk abin da ya koro ɓera rami ya faɗa wuta to ki tabbatar wannan abin ya fi wutar zafi. Na tausaya miki. Insha Allah ba ki ba karuwanci, muddin muna tare. Na tsani kalmar karuwanci, don haka zan tsaya kai da fata wurin ganin na hana ki karuwanci. Ni sunana Amrish Ibrahim Gamdi, ɗan gatan Kata. Fauzy ta ce, ba dai Alhaji Ibrahim Gamdi ministan kuɗi wanda na sani ba? Dariya Amrish ta yi sannan ta ce, to meye abin mamaki a ciki? Fauzy ta ce, mamakin kuwa sosai. Ke me kika rasa, akwai dukiya gare ku, uwa uba minista mutumin kirki ne, ya ɗauke mutanen waje ma da daraja ballantana ke 'yarsa, ko dai ba shi ne asalin mahaifinki ba? Sai da ta sake kurɓar lemo ta ce, ki dube ni da kyau ko ban gaya miki ba za ki samu amsarki. Kallon tsaf Fauzy ta yi mata, tabbas gaskiya take gaya mata, ko al'amuranta idan ka kalla za ka ga izza. To masu saurare.
Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.